Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 7 ga watan 9 shekara ta 2024. Ga mu tare da ɗan Yalan Tula, a hannun haguna kuma akwai Abubakar Adam Fito, da shi za mu gabatar da wannan shiri.
Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku. Da fatan za ku gyara zama ku ji ta bakin ɗan Yalan Tula kamar yadda aka saba jin ta bakin ɗan Nabi. An ce ɗan Yalan Tula bai cika magana ba, amma fa yau sai ya yi magana dole shi. Ɗan Yalan Tula, kalle yan kallo kuma ka buɗe baki idan daga saka inda ɗan nan man ne.
Eh, amma sai na ga wani karkace haka kamar a firgice.
Kujera babu alƙawaje ya zauna, nan babu alƙawaje ya zauna.
Ya fara saba tafi tun yanzu ne.
Shi ba ina ga tun yanzu ya fara jin jikin shi ya sanyi ko jikin ka mutu ne.
A ba wannan
To Abubakar, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, kamar yadda muke ga yan kallo, wannan shiri shiri ne wanda ke bada dama ga masu tallata hajar su a ko ina suke, su kira lambobin wayar mu domin bada dama tallata hajar su ko wani abu da kake so a tallata maka a wannan shiri namu.
Shahararre kuma ingantacce wanda muka yarda da shi.
Gaskiya ne.
Idan yan kallon kamar ya ne ni kam jama'a.
Assalamu alaikum yan kallo, ina kowa fatan alkhairi, na barkan kowa da safiya. Fatan kowa an tashi lafiya.
Da muke tare?
Ɗan Yalan Tula ake tare, ɗan Yalan Tula ai ba ɓoyayye ba ne ba.
Gaskiya.
Ka ɗan ɗaga murya dai.
Ka tsorata gaban ka ya faɗi.
Gaskiya.
Wallahi to ai mun gaba ɗaya ni jiki da abin nan.
Ni ma ni to ni kana nake da muke shirin.
To ni kai da wajen abin da cewa gaisuwar wannan ya ka ƙara gaisuwar nan.
babu ƙarfi a Abubakar Abubakar Adam Fito, saboda
Baka jin maganar mu ne?
kallo. Barkan ku da safiya, ina kowa fatan alkhairi.
Yawwa.
Saboda lokaci bara mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye.
Ya san da wanda zai buga dambe. Da
Ka san da wanda zaka buga damba da shi.
Eh, da ni da Bagon Alkawaji za mu yi dan ba an saba yi da mai.
Ya kake ji da kaji cewa sunanka ya fito, Allah ya yi ko abin da kake ta kaucewa ne farko, ko abin da kake nema ne ya samu?
A to dan baya abin da ake so ne ai dama tunda ana yi dan ba wanda ake yi na banza, balle Allah ya sa yau an sa kuɗi, ai dole a ce ana so.
Abubakar, sai dai bai faɗi nawa da nawa suke ba.
Eh, kisa.
Mun ji daga bakin Bagon Alkawaji.
Kisa ni da Bagon Alkawaji, Bagon Alkawaji ya mai kisa biyu, na mai kisa biyu.
Biyu da biyu ake kenan.
Biyu da biyu ake.
Kenan yanzu dambe ne wanda za a iya cewa ka yarda cewa yanzu ƙarfin ka ya zo daidai da Bagon Alkawaji, ko kuma kawai kana sa'a ne ka faɗo shi sa'a ne ya samu akan ka?
A'a, sa'a aka nema kuma Allah ya so ya yarda sa'an za a ƙara nema nasara kan shi alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Abubakar, zamu iya cewa ba neman fansa za a yi ba kenan.
Ba neman fansa za a yi ba kenan.
Yanzu kwata 'yanci ne.
Neman ƙoƙarin ga cewa gudun ya da kanan wani ake ne. Gudu ne abu ne za a yi wanda za ka ce ko dai ba ko ya ƙara maka ko kuma
Ko in ƙara mai ba alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To kai wani shiri kai yanzu?
A shiri ana nan an yi insha Allah, ana kai Allah kuka ko ba gaskiya bane ba, alfarman manzon Allah kuma muna sa ran insha Allah za mu yi nasara insha Allah.
A cikin kisoshin nan da ya maka guda biyu, wani kisa ne ya bata mare a cikin kisoshin nan? In ma dai kila baka yi tsammanin kisan zai zo ba ya zo, ko kuma ka gama kwazon ka gabaki ɗaya, ko kuma kisan kila dukan ne ya bata mare, wani kisa ne daga cikin wannan kisoshin guda biyu ne maka suka bata wanda ya bata mare daga cikin su?
Gaskiya to in na ce ni cikin kisoshin da ya mun gaskiya ba wanda zan ce na ɗan jawo shi irin na gidan nan, a nan gidan ya buge ni.
Me yasa nan gidan ya bata
Amma da shi wa ya fi wani mugun kisa?
Eh.
To wannan kuma ai ba zan iya cewa ya fi wani mugun kisa ba.
Saboda baka san yadda ya ji ba.
Ko masu ɗauka ne ai za ku iya duba ku fuskanci wa ya fi wani mugun kisa.
Dawo, me yasa kisan gidan ya bata mare? Me yasa? Amma ya ka ɗaga ido, ya ka ɗaga muryarka.
Abin da ya sa kisan gidan ne ya bata min rai.
Eh.
Dambe ne mun taka wanda ni an na a yanayin damben ma kana ganin damben za ka kawo Allah da wannan kan aka bani winin a yanayin damben, sai dambe ya juya. Allah ya ba ya sa kaina shi sa kisan ya bata min rai.
A yayin da Aliyu yake ƙoƙarin neman wani bajamushi a ji ta bakin shi, kuma ina da tambaya a wajenka. Tambaya za ka amsa ta mun je mun dawo. Tambayar shine cewa baya ga arewa, wani ɗan damba ne wanda ɗan yado yau ko ina yake yaga an buge shi hankalin shi ke tashi, wanda ba ɓangaren kai ke ba, ɗan Jamus ba ne, daga gurin ma ɗauko daga kudu, wani ɗan damban ne wanda kake da an buge shi hankalin kai ke tashi, kake jin cewa ranka na ɓaci, baka so a buge shi ba, kana da shi?
Sai ana da shi.
To kafin ka faɗe shi, masu kallon mu za mu aishi wannan saƙon kamar yadda muka saba. In muka dawo, ɗan yadda zai ga ɗan damban da yake ba ɗan arewa ba ne ba, kila ma sun sha dambe amma bai so ya ga an buge shi. Ku dakace mu nan dawowa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Binta Dikko. Na zo muku da bayani akan kamfanin nan na i3 Empire, wanda kamfani ne da ya zo da bayanai na supplement waɗanda ba za mu kira su magunguna ba, saboda kaya ne da suke sama mana lafiya, samu kariya da abu cututtuka da suke karya garkuwar jiki. Don haka wannan kamfani ta zo da abu biyu. Na ɗaya, A sama wa jama'a lafiya na daga cututtuka kamar su ulcer, cancer, diabetes, hawan jini, wanda su ne suka addabi al'ummanmu. Sannan na biyu, kamfani ta zo da tsari wanda idan Allah ya sa ka samu ka gane kan yadda ake tafiyar da al'amuran magungunan, za ka samu kuɗi na ta hanyar kawo mutane su sayi magungunan nan, ko kuma ka kawo mutane su samu lafiya kuma su samu kuɗi. Abun bai tsaya a kanka kai kai kaɗai ba a matsayin mai neman kuɗi, har da waɗanda suke fama a asibiti wanda an daɗe ana ta faman shan magunguna amma babu alamar sauƙi. Don haka I3 Empire ɗin nan muna da supplements wanda ake kira stem cell, waɗanda su ne suke boosting ɗin immunity ɗin mutane su kawo musu lafiya. Idan muka duba tsadar rayuwa da tsadar magunguna ta yi tsanani, yanda idan mutum ka samu kariya, wanda ake cewa rigakafi ya fi magani, kafin ma a samu ciwon zai zama mutum ya taking precaution a ce kafin ma wani abu ya faru. Don neman ƙarin bayani, kamar yadda na faɗa, ofishinmu yana nan a Abuja, Pepsin Mall, PH5. Za ku tuntuɓe mu akan waɗannan lambobi kamar haka, ko kuma akan shafinmu na yanar gizo kamar haka. Sai mun ji daga gare ku.
To ma shi wannan sako da fatan za a ci gaba da bibiya. Ɗan gidan Tula, gare ka in ka faɗi wannan sai Aliyu kira mana bajamushi wani ɗan nan ne, amma sai ka buɗe baki saboda ya ji mu ji wani ɓangare ke ɗan ina ne Wanda baka jin daɗin, Eh, ba ɓangaren kai ke ba, wani ne?
Wanda baka so a buge shi. Ba ɓangaren ka ba fa.
Gaskiya Adamu ne, Bahagon Dage ne wannan. Wanda ni dai a dambe dai ko abokina ban san ga suna dambe da Bahagon Dage in dai ba kama ya dole ba.
Ba kuɗi kenan.
Ba kuɗi ne.
Shine baka so ka kun taɓa da shi kai?
Ni ba mu taɓa dambe da shi ba, da mu yana shi ya fara fito da ni harkar dambe ma, shi ya fara sa ni cikin harkar dambe ko ba haka ba.
To me yasa baka zauna kudu ba?
To yanayin rayuwa ne, ka san komai na samun canji a rayuwa.
A arewa, a kudu a gurin baka da wani wanda ba wata kara, baka da wanda kake jin baka so ko ɗayan aka an taɓa shi?
Gaskiya babu.
Kowa a buge.
Kowa ya buge wallahi.
Maka dan moyi baka da wa mai dambe, baka da ƙani mai dambe, kowa a buge shi a bakin kowa a buge a gurin wadda ruwanka.
Gaskiya ne wannan, kowa ya buge.
A Abubakar Adam Funtuwa, saboda lokaci damun wannan shiri muna bawa masu kallo dama domin su dan ci kasan yan kallon nan wani sa'an sai ai da dan hargagi.
To lalubo mana, eh, saboda lokaci. Eh, ba hargagi ba ne ba.
Eh, ka san mu ra'ayi ko?
Faɗin ta baki ta zuciya sai wani ai haka yake, wani ganke da an taka zai buge.
To za mu nemo shugaban jama'a na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu.
Nan ku zo na.
Masu kallo, za mu nemi Baba na 'yan Kuzu domin mu ji ra'ayinsa, shi ma gabansa ya faɗin yanda ɗan Yalan Tula gabansa ya faɗi, ko kuma gaban Baba na 'yan Kuzu ya faɗi. Yanzu muna kan neman Baba na 'yan Kuzu.
A shi ya ce min ai a wata hira da muka da gabata ya ce ya ci jama'a, shi ya ci gurmaɗa,
Haba ne.
Eh.
ya ci kudawa, da an ji shi an san shi ne, shi motsi ne wanda yake firgita su.
Eh, shi Baba na 'yan Kuzu.
Babu na in ku zo. Na ce to baba da me yake takama wannan ƴan mayaƙan da ya sa a gaban shi ne yake tunanin waɗannan ku kuke fitar da baba kunya ne, ku ne da ku yake baba yake takama.
Alfarman manzon Allah yana sa ran insha Allah yana da mazajen da ya ko menene in Allah ya so ya yarda za su kawo mai fansa ko me ya faru daga maga yaƙin dambe ne dole ya cika bakin shi.
To kafin ya same shi akwai tambayar da na yi, na tambaye ka kisan da ya bata mare, wanda ya bata mare kai wanne ne wanda kamar ka fi jin daɗi a cikin kisoshin nan biyu da kame, wanne ne ya fi burge ka?
Gaskiya ba kisan da na mai, ni a kisoshi biyun da na mai.
To Alhaji Abubakar Adam Funtuwa, yanzu mun samu Baba na 'yan Kuzo.
Ta.
Shi ne shugaban jama'a na ƙasa baki ɗaya. Alhaji Baba na 'yan Kuzo, barkanka da wannan lokacin.
A'a, Alhaji Ali Muhammad.
Gani tare da Abubakar Adam Funtuwa da kuma ɗan yaranka wanda zai fafata dambe da Bahagon Ali Kaoje, ɗan Yalan Tula.
A'a, da kai da ɗan Yalan Tula kuna wuri ɗaya kenan da Alhaji Abubakar Adam.
A haka ne.
Gashi nan muna nan muna jin ta bakin shi, amma na kamar gaban shi ya faɗi, jikin shi yayi sanyi. Anya ba ƙasa zai watsa muku a ido ba?
Jikin wa?
Jikin ɗan Yalan Tula mana, gaba ɗaya ka gashi jikin shi gaba ɗaya magarba.
Kai ma da kai wannan magana ba ce maka nauyi a baki ba.
Gaskiya ne wallah baba. Gaskiya ne wallah baba.
To wani albishir eh
A cikin minti ɗaya, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo.
Alhaji Abubakar Adam. Eh.
Wani albishir za ka yi wa wato 'yan kallon gurmaɗa na ce musu za ka shanya musu habakon alkawaje ko kuma a'a ƙila ka ma ba shi ma kisa ƙila a fakaice ba mu sani ba.
Insha Allah.
To alhamdulillah, ka san ba a yi ma Allah dole, Alhaji Ali Muhammad.
Gaskiya ne wannan baba.
Kana naka, Allah na nashi.
Gaskiya ne wannan.
Amma ina da yaƙini insha Allah, insha Allah, bi iznillahi, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, hanyar da na saba bi za ta bace nan.
To.
Alfarman manzon Allah baba.
Insha Allah na yi ma Alhaji Yusuf Yahaya Kashi Ankari da Gurma da baki na kasa baki ɗaya, insha Allah zan ba su Bahagon Alka wajen wannan dama hanya.
A cikin minti nawa?
Alfarman manzon Allah.
A'a, ai ba zan faɗa ba, ai ka san mai baya faɗa.
Amma baba na Yankuzo, ka san ƙirjin yanzu magana nan da kake yi, maganan da kake hannuna yana ƙirjin ɗan yalan tula, ina jin kirjinsa yana ras ras.
Eh, amma dai ina ƙirji ne insha Allah, ya riga ya ƙare. Wallahi tallahi in dai yana ƙirjin ɗaya yalo, ƙirjin hannunka yana ƙirjin, to wallahi ina da kai ka san cewa shiri ne kawai, ka san cewa abin da shi yanzu ba da kya saka damben nan yanzu ba.
Ko kuma hannun Aliyu ne, ko kuma hannun Aliyu ne jini shi ke bugawa yake ji kamar ƙirjin shi ko?
Gaskiya ne wannan baba, Allah ya ba mu sa'a.
Jini da shi sai da kare jini shi a biyo shi da sanya hannun shi.
Yake kyarma. To Alhaji, muna godiya, muna kuma fatan alkhairi da fatan za mu kasance dukkanin 'yan wasan ka a wannan gida.
Insha Allah, insha Allah, in dai ba wani uzuri ba zan so a bani to a wannan ya wa ake da suna ba haɓa alaka waje a gaba na dama na riga na
Bago Ali
Alfarman manzon Allah baba.
saba ba shi Alhaji ya kashi an kar irin wannan goron.
Baba na Yankuzo, a cikin saƙon 2 zuwa 3, wani kira za ka yi ga jama'a wajen su yi tururuwa 'yan kallo domin zuwa wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa?
wajen su ba ɗan yalo ƙwarin gwiwa.
Eh to, jiya nan da za ma jamawa, ina roƙon jamawan mu su zo su goya ma ɗan yalan tula, su rufa mashi baya, ya share masa hawaye kamar yadda ya saba share masu. Don Allah don Annabi, da waɗanda ke Nasarawa, Abuja, Kaduna, da gefe gefen nan don da Jos, Jamina, don Allah don Annabi su zo su ga wannan wasa, insha Allah zai faranta masu rai kuma su zo mararraban yanya, bi izinin Allah ba za su koma da bakin ciki ba.
To baba na Yankuzo, muna godiya da lokacin da ka ba mu.
Alfarman manzon Allah baba.
To godiya da ke, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ba da nasara.
Amin dan alfarman annabi.
To kai kuma fa shi ya ga sai mu ji ta bakin ka ga 'yan kallon ka, me zaka ce ga 'yan kallo saboda lokaci yayi masallame ka je kai ma ka kama gaban ka.
To masu kallo, baba na Yankuzo kenan muka tattauna da shi.
Gaskiya ne wannan, ba abin da zan ce yan kallo dai ma kowa fatan alkhairi, ina kowa fatan alkhairi, kuma wasa ne za a yi in Allah ya so ya yarda, alfarman manzon Allah. In Allah ya so ya yarda ba za a yi shiga kunya ba, alfarman manzon Allah. Muna sa ran insha Allah za mu nasara.
Sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, da fatan kun ji dan kasancewa da wani tattaunawa, kuma za ku zo ayi gaban ku domin an ce inda ba ƙasa an shiga da baka kuwa.
Ake ganin ake gadama kokowa ba?
Haka.
Ni kuma abin da kullum nake cewa, ni fa kuma ruwa kuma rana kuma iska, in dai an nake bana jin komai domin ina da rufa. Sannan kuma dan damba shi babu ruwan shi, ya ce shi ana ruwan ma yafi jin daɗi. Domin kuwa ba magana a fesa ruwa ko ba za a suwa ba, ka suma baka san kasuwa ba, da a tsaye ake wannan abin.
Ba magana fesa ruwa kenan.
Da haka ni ko da wani lokaci a shirye nake da in kalli dan ba a wannan waje. Masu kallo, muna godiya, sai mun kasance da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.